Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sa kasancewa da ku a cikin shirin naku na 'Yanci da Rayuwa. Shirin 'Yanci da Rayuwa shiri ne da yake zuwar muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ni ne zan gabatar da shirin, Ibrahim Baffa Ja'in, kuma muna tare da abokiyar aiki.
Mai sauraro, Fatima Gambo Abubakar sunana.
Tare da ni akwai kakaki na rukunin kotunan jihar Kano, Babajiba Ibrahim. Babajiba, barka da zuwa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
A hannu guda kuma akwai lauya mai zaman kansa, Barista Bashir Muhammad. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Akwai kakaki na rukunin gidajen gyaran hali da tarbiyya, wato Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa. Malam Musbahu, wannan shirya ne ma barka da zuwa.
To masu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kamar yadda aka sani, shirin 'Yanci da Rayuwa shiri ne wanda yake duba akan batutuwa da suka shafi gidajen gyaran hali da tarbiyya da kuma abin da ya shafi caji office na 'yan sanda da kuma kotuna, har ma wani lokacin mu leƙa abin da ya shafi shari'u yadda suke gudana a wannan jihar tamu ta Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. To yau shirin namu zai mai da hankali ne wajen batutuwa da suka shafi musamman akwai guduwa da 'yan zaman gidan gyaran hali da tarbiyya suke yi da kuma batu da ya shafi yawan samun ƙwacen waya, duba da ƙoƙari da gwamnatin jihar Kano take yi da ma kuma hukumomi da al'ummar unguwanni akan batu da ya shafi ƙwacen waya. To abubuwan dai ba su canja zani ba, shi ma za mu kalla a cikin wannan shirin insha Allah. Kai tsaye za mu fara da batun da ya fi ɗaukan hankali, watan wallafa hotuna da aka yi na mutane guda bakwai wanda suka tsallake daga gidan gyaran hali da tarbiyya na jihar Osun, wanda a ciki babban abu da ya fi ɗaukan hankali shine akwai matashi ɗan shekara 19 yana daga cikin waɗanda suka tsallake daga wannan gidan gyaran hali da tarbiyya. To kai tsaye za mu fara da Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa. Malam Musbahu, me yake janyo faruwa irin haka akai-akai?
Masu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda masu gabatarwa suka yi tambaya, me yake jawowa a samu guduwa ko tserewa ko tsallakewa ko farkawa ko ruguzawa misali gidajen ajiya da gyaran hali, abubuwa ne da dama wanda suke kawowa. Bara yi magana akan wannan jihar Osun. Jihar Osun jiha ce wacce take kudancin Najeriya. To abin da ya faru cewa ruwa ne, ruwan sama ne sanadiyar wato wanda har ta sa su wayannan mazauna suka tsere misali.
Wato ana tsaka da ruwan sama.
Ana tsaka da ruwan sama. Kuma mutane da sani cewa su ginin su kusan irin rufin su irin gebrul ne misali, saboda yanayi ne wanda kullum cikin ruwa ake. Wanda ya san kudancin Najeriya kusan zai ga haka abin yake, ruwa ne haka da makamantansu, ko da lokaci ana ruwa. Su wayannan da suka tsere, alhamdulillah mun fitar da bayanan su, har mun sa kuɗi cewa duk wanda ya ba da bayani a kansu za a bashi miliyan 5 domin wato a dawo da su a into order, wato a dawo da su zuwa irin wannan gidaje namu. Abubuwa da dama sukan sa. Yanzu kwanaki in ba ku manta ba a jihar Kogi ko wanda suka gudu wanda suka kashe ma'aikacinmu, shi ma irin haka ne suka farke guri da maka. So yana daga cikin tsarin gwamnatin tarayya cewar za ta caccanja fasali na irin wayannan gidaje da suka jima a gujewa irin wannan guduwa da ake yi da makamantansu. A da gudu kashi kai kamar biyu zuwa uku. Akwai abin da ake cewa bodily escape, ko wanda ake cewa a escape misali, wanda idan mutum wanda duk wani mataki alhamdulillah wanda za su fita da shi din aka danka musu suka fita da shi. To wani lokacin aka kai shi asibitin, da aka kai shi asibitin gashi yana gudawa yana aman jini da makamantansu. To kuskuren shine da su waɗanda suka fitar da shi din bayan an kwantar da shi a asibiti sai ba su sa masa ankwa ba. Wannan shine kuskuren.
Ku ne kake da mara gaskiya ko kuma in ce mai laifi da aka kai shi asibiti. A babu jami'an ku ne da suke zama a gurinsu ko kuma barinsu ake da 'yan uwansu?
Jami'an mu wato shi yasa kullum nakan faɗa shi furzuna kullum duk hanyar da zai bi ya samu ya tsere ita yake bi. Mu kuma duk hanyar za mu bi mu daƙile shi ita muke bi. Misali kin ɗauki mutum rangaranga yana suma, gashi yana aman jini, ga gudawa yana yi, ka je ka kai shi asibiti, a gurin sai wani abu ya faru sai ba mu sa masa ankwa ba misali. So kaga kai da ka bar shi baka sa masa ankwa ba, idan wani abu ya faru to kai ne.
An daɗe ana wa'innan abubuwan, misali tsallakewa daga gidajen ajiya da gyaran hali tun shekarun baya. Me yasa ba a ɗauki wani mataki na rashin faruwar irin wa'innan abubuwan ba? Gashi a cikin wannan satin wannan abin ya kuma faruwa.
To alhamdulillah kusan abun sun rabu gaskiya, sai zero tolerance. Da kuwa zaki ji can garin ya an fasa shi gidan ajiya da gyaran hali, can an ɓasgare shi, can an fice da makamantansu. Wannan dokar mu shine idan mutum zai tsallako ko zai fita wato harbi ne. Shi yasa ake kiran gurin red zone. Fashe-fashen gidan ajiya da gyaran hali abubuwa ne wanda sukan faru na wasu yanayi. Kamar misali shi wannan kin ga ruwa ne ya kawo har ya yi damaging ɗin wannan ɗin, suka samu wannan damar suka fita misali, wanda kuma ƙarshe har aka sa wannan kuɗi maƙudai cewa duk wanda aka same su ya ba da bayani za a ba da miliyan 5. In baki misali a nan jihar Kano.
Akwai shekarar da wani abu ya taɓa faruwa. Ƙarfe 2n dare sai wuta ta kama a cikin ɗakin da su fursunonin suke, ya zaki?
Gyaran hali kenan. Dole a
Dole ki buɗe.
Mm.
To in kin buɗe kuma dole kafin ki buɗe ɗin akwai matakan da ake so a bi. Dokar shine ba za ka buɗe ta ƙofa ba ta makulli.
Mhm.
Sai za ka ga akwai wani gatari da mukan ajiye shi a ƙofa, kana shiga za ka ga wani gatari. Shi amfanin wannan gatarin shine a fasa domin a zaro mutane a ciki.
Yeah.
Kin fahimce ni?
Na fahimta.
Saboda idan kai lock up ka rufe ko ina da ina, to ba za kuma ka je ka buɗe, an shigar da kuma ka je ka buɗe ba. To amma kin ga wannan da yake wani bala'i ne ko kuma wata musiba ce ta faru, dole a wani lokacin za a fasa wannan gurin a fito da mutane wanda suka samu kansu a ciki.
Mm.
Abin da ya faru kenan a irin wannan yanayi.
Mm.
So ba ka sanin mai gidaje da gyaran hali sai dai idan kana ciki. Ba ma manta shekarun baya can da suka gabata, ai akwai nan yan doya ne suka dinga taimaka mana, wanda da aka so a fasa gidaje da gyaran hali na kurma, wanda za ga mu suna haurowa, mutanen nan makota suka dinga mai da su, suna cewa gashi nan ya to, sai a mai da shi.
Ƙwarai. Na kurmawa. Mm. Ƙwarai.
So ƙalubale ne ba ƙarami ba, shi yasa ta gwamnati take so ta zamanantar da irin waɗannan gidaje namu wanda suka ɗauki tsawon shekaru ana amfani da su.
Mm.
Duk wanda ka kalla za ka ya haura shekara 50. Amma yanzu misali a kai ka a garkame ka a Janguza, ta ina za ka iya guduwa? Ba za ka yi. Cluster ne, cluster mutum ɗaya zai iya tafi da ita gabaki ɗayanta, kana rufe duka ba kai kaɗai za ka yi tafi da ita, saboda zamani ne. Shi ne irin wannan cluster ce aka yi ta a Hadeja, aka yi ta a Gumel, a lokacin muna haɗe da Jigawa da Kano.
Mm. Mm.
Irin wannan tsarin wannan cells ɗin, irin wannan tsarin wannan prison ɗin aka yi ta. To shi yasa yanzu irin kamar Janguza aka yi ta cewar ƙare kukanka, idan dai mutum aka shigar da shi to ya shiga. Yasa muke fatan duk wanda za a kai mana, kai mana wanda ya addabi mutane, ya damu mutane, wanda mutane ya ishi mutane, to in aka kai shi irin wannan gurin to shikenan sai mutum ya zauna, a zauna lafiya.
To Malam Musbahu, a ƙarshe za mu so mu ji wani irin tanadi da shiri kuke da shi na hakan ba zai ƙara faruwa ba a kowane gidan gyaran hali da
Eh, shi tanadi shine kusan kamar kwanaki in ba ku manta ba, gwamnatin tarayya ta yi shelar cewar ma duka gidan da suka daɗe har an ba da odar cewa duk za a rushe su a sake su. Mataki na farko kenan.
Mm.
Mataki na biyu kuma dukkanin wani matakai da ake bi na tsaro za ga an ƙara inganta shi, wanda za ki ga cewar akwai gamayya ta jami'an tsaro wanda kusan za ka ga suna kare wannan irin gurare. Guri ne na gwamnatin tarayya, guri ne na kadara na gwamnatin tarayya. Wani yanzu idan ya fita ya gudu a irin wannan gurin, to za ka ga ya zamto wato barazana ce ko tashin hankali ne ga al'umma da suke waje. Shi yasa dole yana daga cikin ka'ida shine a kare al'umma daga irin wannan bala'i da zai samu.
Mm.
Don mutane suna bacci da munshari. Yau idan ka ce yanzu bara in ba da misali, yau idan ka ɗauko wani mutum guda ɗaya wanda ya addabi mutane ka ce yau ya gudu gidan ajiya, ina kwanciyar hankali? Alƙalin da ya masa shari'a ba shi da kwanciyar hankali.
Sosai.
Su wanda suke shari'a ba su da kwanciyar hankali. Wane ne da ya yi kaza ba shi da kwanciyar hankali? Ɗan sandan da ya kama shi waye? Duka kowa.
Al'ummar gari ma.
Kowa. Ya sa mu aikin mu aiki ne na custom, aiki ne na immigration, aiki ne na ɗan sanda, aiki ne na alƙali, aiki duka wannan jami'an mu mun tattara duka aikin muke.
Mm. Muna tsaka da gabatar da wannan shirin sai kuma ga barista Badiha Abdullahi Mu'az ta samu ta ƙaraso. Barista, sai ai sallama da masu sauraro.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Baba Jibo Ibrahim, kaji batu da Malam Musbahu ya mana musamman akan wannan batu na tsallake gidan gyaran hali da tarbiyya, wanda kuma gashi dai bayanan da yayi ba tun yanzu abin yake faruwa ba. To za mu so mu ji me zaka ce akan wannan batu.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya ne kamar abin da Musbahu ya faɗa, aka ci zuwa lokaci akan samu irin wannan ɓallewar gidan gyaran tarbiyya da gurare daban-daban.
Gyaran hali. Mm.
Kuma akwai dalilai daban-daban da suke haifar da faruwar irin waɗannan abubuwa.
Mm.
Gaskiya ne akwai waɗanda ba za su gudu ba. Za ka ga an ɓalle ɗin amma za su zauna a cikin gidan, ba za su gudu ba. Domin a cikin doka, tsarin doka, musamman ma su dokarsu, wanda ya yi yunƙuri ko ya tsere daga gidan gyaran tarbiyya, to banda wancan laifin nasa dama da aka ijiye shi, akwai kuma wani laifi da zai sake ɗaukarsa.
Mm. Ya, eh.
Kuma irin wannan ana sake kaiwa kotu a sake double punishment akan wanda ya tsere ya tsallake daga gidan gyaran tarbiyya. Wanda ko da gobe zai fita sai kuma ya tsallake ya bi cikin tawagar da shi ma ya gudu, sai aka kama shi, ko kuma daga baya aka gano inda ya je ya ɓoye aka kamo shi, to za a sake maka masa wani caji ne, sannan kuma zai sake fuskantar wani hukunci, kuma a sake garkame shi a gidan gyaran tarbiyya.
Watan koda ya kusa gama zaman. Hukunci.
So babu shakka ana kawo irin su kotuna kuma ana yi musu hukunci da daidai abin da suka aikata na wannan yunkurin gudun.
Mm. To Baba Jibo, kana cewa dai duk wanda hakan ta faru da shi, ko da a ce an samu karyewa ko fasawa na gidan gyaran hali da tarbiyya, mutum kai ya ƙoƙarin guduwa.
Sai yawwa, ai da yawa akwai nagari wanda su wasu ma suna yunkurin su hana.
Mm. A ciki ɗin.
Eh, a ciki din, a ciki an sha samu tari, mun sha ji a labarai da yawa waɗanda zaka ga su ma masu laifin ne.
Eh.
An fasa gidan gashi za su iya gudu, suna da hanyar su gudu, amma ba su gudu ba, suna ma hana waɗanda suke gudu da su gudun.
Amma ƙoƙarin.
Ga duk wanda ya samu kansa cikin irin wannan abun, gudu ba za ka tsere ba, ballantana ma yanzu da duniya take tafin hannu. Duniya a tafin hannu take gabaki ɗayanta, a tafin hannunka kake kallon da kake kallon duniyar gabaki ɗaya. Saboda haka Dan ka gudu ma ba za ka gudu ka tsere ba, za ka gara ma ka tsaya ka fuskanci hukuncin da aka yi maka dan zaman lafiyarka.
To Barista Bashir Muhammad, batu ake na da suka tsallake gidan gyaran hali da tarbiyya. To a naka ɓangaren baka ganin cewa akwai sakaci ko kuma rashin kulawa da wasu abubuwa na waɗannan hukumomi?
Jama'a, assalamu alaikum. Shi dai gidan gyaran hali da tarbiyya ana gina shi ne saboda yanayin aikin da kuma tafiyar da aikin shi ya buƙaci a haka. Aka yi hukuma musamman wacce za ta kula da gurin. Amma a gaskiya akwai wasu abubuwa da suke faruwa a cikin gidan. Ma'aikacin gidan gyaran hali kamata ya nuna gwanancewarsa, wato ina nufin ya nuna shi professional ne, ana lura da halayen kowaɗanne irin mutane a cikin gidan. Nan Goron Dutse na taɓa gani a 1986 za mu wuce muka ga ana ihu a prison a kan Aminu Kano, ana ihu 'yan kurkuku sun tsallaka ta can waccan makabartar Ado Ɗan Dolo, sun tsallaka da rana ana visit, an kama biyu daga ciki har garin dukansu an kashe ɗaya.
Wajen makabarta.
Wannan a gaban mu ake.
Can shekaru.
Wasu shekaru wajen 1986 ne da yamma da ba abin nan, amma a lokacin je irin waɗannan abubuwa ya kamata su prison su dinga sanin matakan da za su ɗauka. Kamar shi Goron Dutse da katanga ɗaya ce da shi, amma shi wannan yana da guda biyu an cire ɗaya. To yanzu ya ba mu labarin ma cire ɗayan da aka yana ba mu labarin an saka guduwa. Shi ko wancan ana visit ne suka ratsa masu suka fita suka haura suka tafi. Duk irin yanda ka ɗauka, irin matakin da za ka ɗauka, ɗan Najeriya is always one step ahead of his government. Duk sanda gwamnati ce kar a yi kaza, yayin da ta sa mataki akan abin da ta hana shi, to already ɗan Najeriya ya creating ɗin wani a gaban wannan wanda shi yana gaba, an riga an rufe ƙofa da ɓarawo.
Wani hanya.
Don haka ina ganin abubuwan da su za su yi kwanar cewa su za su nuna su professionals ne, su nuna cewar aikin su ne, kuma sun san halayyar mutanen da suke zaune da su domin abokan hirarsu ne. Kuma guri ne na kunci. Dan a gaskiya mun je da Badi'a kwanakin baya, muka je ranar wata Asabar har da Musbahu. Abin da ya tayar min da hankali a cikin harkar wadda na ki faɗa, na so in zo nan in yi magana, na ga an yi wa prisoners operation, an yi musu operation.
An yi musu aiki.
Eh, shi controller na gidan ya yi ƙoƙari domin abin da zai sa a yi a samu asibiti har ta kai a yi surgery a fitarwa da mutum ko ƙaba ko wani abu a ciki. Ai ba ƙaramin abu ba ne, kuma ba ƙaramin gwaninta ba ne da kuma ci gaba da aka samu.
Abu ba ne. Ƙwarai.
Kuma mutanen nan suna karɓar magani, amma a yi maka operation a buɗe cikinka a ce ana baka teba. Teba wanda kai mu nan da muke in an yi operation ɗin ma ko kwan ma za a ci karkace kusai.
Ba a son abu mai nauyi.
To shi teba ake ba shi.
Barista Badiha Abdullahi Ma'az, to kin ji abubuwan da ake tattaunawa, musamman ma batun tsallakewar wasu waɗanda aka ajiye a gidan gyaran hali da tarbiyya da ke can wato jihar Osun da aka ce sun tsallake gidan yayin da ake tsaka da ruwan sama. Me za ki ce game da maganganun da shi Musbahu ya faɗa, da kuma kina ganin babu sakaci a cikin irin waɗannan abubuwa tun da shekara da shekaru ba wannan ne na farko ko na biyu ba da suke faruwa? Kina ganin akwai sakacin gwamnati a cikin waɗannan abubuwan ko kuwa sakacin su ma'aikata da ake bayarwa a waɗannan gidaje na ajiya da gyaran hali ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ila yawmiddin. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shakka in ana maganar gidan ajiya da gyaran hali, matsalolinsu suna da yawa. Dalilan da suke sawa ake prison break suna da yawa. Saboda cunkoso, cunkoso, cunkoso shine jigo tushe Ummul aba'isin wannan fitintunu. Gidan ne da aka gina shi kamar yadda shi wakilinsu yake faɗa sama da shekara 50. Duk fa abin da ya kai shekara 50 ba gyara ake masa ba, ba faci ake masa ba, ba renovating ake ba. Kuma ana karɓar inmates ɗin nan sama da capacity gidajen nan. Ɗauki Central Prison, capacity sa shine mutum 1,230, amma a yau 'yan satin nan da ya wuce akwai mutum 1,400 da guda uku a zafin nan, a ƙuntatattun cell cell ɗin nan, ba ƙara su aka yi ba, ba canja yanayin su ake ba, yadda ake haka ake, kullum haɗiya yake yi, sai ka ce ciki ko ciki ma yana fitarwa kafin ya karɓa. Inda kika san lahira haka prison take, kullum haɗiya take ba ta ragewa. Idan kika ɗauki Goron Dutse, capacity sa mutum 1,000 ne da guda 30, amma a satin da ya wuce akwai mutum 1,591, kuma shi bai ma kai Central girma ba. Duk inda ake cunkoso akwai cunkoso, duk inda ake takura akwai takura. Ga maganar abincin nan, ko a satin da ya gabata sai da ne maganar marasa lafiyan nan wanda 'yan ma'aikatan warders ɗin su suka yi karo-karo suka ba da 4 pint of blood Su ma in kin gansu neman ɗaukin suke. To, wannan ɗan wanda yake da tarin tibin nan yana between life and death. Kuma shi fa operation in an yi an kyauta, amma ba fa operation ne matsala ba, after care ce matsala.
Gaskiya.
Sai a yi operation lami lafiya, amma wajen management, wajen kulawar da kake buƙata a matsayinka na patient ɗin operation, ga implication ɗin anesthesia, ga miki a jikinka da ba a so ka zama exposed to any bacteria. In dai ta riga ta shiga sepsis sai ta zama developing a jikinka, to taka ta ƙare. Sannan shi fa operation ba wai daga waje ya warke ba ne shine ya warke.
Daga
Warkewar ciki ita ce warkewar operation. Shi sa mostly wanda aka yi surgery za ka ji an ce nan da wata 6 shine ake sa rai ya warke. Wani ya warke daidai, wani ya zo ya creating wani abu da ake kira adhesions. Sai ya haɗe da hanji, da babban hanji, da ƙaramin hanji, da fatar jiki. Shi ma wata fitina ce mai zaman kanta, wata matsala ce. So ba abin da zai sa ma ka ce an yi surgery a cikin prison an samu aftercare. A asibitoci ma ana rasawa. Satin da ya gabata, yarinya ce suka yi rigimar maƙwabtaka, ba mun ga sha takwas ba, to ita 16 ce. Ni ƴata ce ma saboda babata tare muka taso. Daga sa'in sa ta makwabta aka kai ta prison. Me zai kai wannan yarinya prison? Abu a civil case shekara 16, me za ta gano, me za ta koyo, me za ta fito da shi? Wani hali za ta shiga?
Gaskiya.
To fa su kuncin da suke ciki sai su gwammace kamar in kana ruwa ne a ce wai a miƙo maka takobi ka karɓa. Su fa duk da sun san fa an kama ka laifi ne, sai su gwammace trial and error ne. Ai in na zama escape shi kenan.
Shikenan.
Amma gudu a prison danja ce, ƙara mai da kanka baya kake. Saboda escape and recapture ya fi komai wahala, kotu za a ninka ka ta ninko maka zaman sarƙar da ba option. To kin ga wannan. Kuma kaman yanzu wannan guje-gujen ma da ake yi, an na ji ana zancen na asibiti.
Na asibiti.
Ai akwai negligence, akwai ganganci, akwai sake da aiki.
Ƙwarai.
Me isa ya zama sake da aiki? Ni da Malam Musbahu akwai wanda mun zo prison aka wakilta mu muka gano shi muka yi bayani da ni da shi muka tsaya har aka yi masa operation. Amma anesthesia na ɗaukarsa yana wannan haukan da leg iron a ƙafarsa, an ɗaure ƙafarsa a jikin gado, an ƙulle, an sa ma padlock.
Shi ne tambayan da ne masa.
To akwai sannan da wakili mai gadin prison yana wakilci yana tsaye a kansa, har nake ce masa, amma dai Malam Musbahu ba ku da imani, yanzu a wannan halin ya zai ya fita? Ya ce ai isan da zai fitan ba za ki sani ba. So magana ce ta su ma'aikatan ajiya da gyaran hali su tsaftace aikin su, su gyara shi, su dinga yin sa tsakanin su da Allah, su ma kuma a kyautata welfare ɗinsu da yanayin mutanen da suke handling. Sannan a gyara maganar ba kowa za a ingiza gidan yari ba. A daina kai mutane gidan yari waɗanda kwata-kwata ba su deserving ba, ba su cancanta ba. My Lord Isiyaka, former CJ na Abuja, da ya heading committee, mata ce ake binta miliyan 20 da wani abu, ya ce haramun ne ta zauna, an sallame ta, ya cancel. Ya ce wa Attorney General na wannan lokacin Ibrahim Muktar, ya ce gaskiya ya revisiting kotunansa. A daina ingizo mutane ana ajiye su a gidan yari ba gaira babu dalili, haramun ne ta minti ɗaya a nan, kuma ya sallame ta. Saboda a daina kawo su da zancen kuɗi. Criminal offenses ne.
Kenan dai a doka wanda ya ci bashi bai dace a kai shi gidan gyaran hali da tarbiyya ba.
Babu abin da in ma za ka kai shi, to kai da kake neman kuɗin a gurinsa kai za ka ci da shi. Ba ruwan gwamnati da abincinsa.
To barista, sannu, muna godiya. Bar kuma mu karɓi saƙo daga ɓangaren mu na tallace-tallace.
Wallahi duk wanda bai yi wa lahirarsa tanadi ba, wallahi ya kamata ya zuba wa kansa ruwa. Jama'a, lahira sai an mata tanadi. Ku yi sallah da yawa, ku yi salati da yawa, ku yi istighfari da yawa, ku yi sadaka da yawa, ku nemi afuwan Allah da yawa, ku yawaita ayyukan alkhairi hannu da yawa da yawa, don ku yi wa kanku lissafi. Wallahi baka san yaushe zaka mutu ba. Ba.
Gidauniyar Almutasaddiqun Charity Foundation na neman tallafinku ya bayin Allah domin a kammala ginin makarantar marayu a Kuyanta Inna da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. An fara ginin tsawon lokaci amma yanzu ya tsaya, don haka suna son kammala ginin makarantar. Aƙalla za a kashe naira miliyan 30. ‘Yan uwa, ku saka hannunku a cikin alheri don samun dacewa da babban rabo a gobe kiyama. Za a ɗaura bene a makarantar marayu. Suna buƙatar tallafin siminti buhu 100, dutse mota 5, yashi mota 4, bulo guda 2,000, rodi tan 4, sai ragowar kayan wayarin na wuta da na ruwa da kuma kuɗin aiki.
Ku gaggauta saka naku tallafin a cikin alheri da sadaka jariya ta asusun ajiya na bankin Jaiz Almutasaddiqun Charity Foundation 00100061743. Don ƙarin bayani a kira nambobin waya kai tsaye 07067338759.
Ƙara jajircewa da burin morewa ilimi a Alƙalam Institute for Continuing Education. Haka ne, Alƙalam Institute for Continuing Education sun fito domin taimaka muku da ilimi da makama mafi dacewa. Ku samu kyakkyawar shaida da sakamako a fannonin karatu iri-iri na pre-NCE da kuma NCE, ƙari kuma da ajujuwan gyara karatu na remedial da kuma ajujuwa na musamman domin gyara turanci. Wannan muhimmiyar dama ce ta cimma matsayin gogewa a fannin ilimin koyarwa tare da samun ƙwarewa da babbar madogara ta zama gwani a harshen Ingilishi. Alƙalam Institute for Continuing Education na daga mayya da babban kwalejin ilimi da ke Kura a jihar Kano. Hakan yasa take da fitattun malamai masu gogewa da sanin aiki. Ga tsarin karatu babu takura ba tsauri, kuɗin makaranta mai sauƙi da tsarin biya daidai da dukkan aljihu. Samu gurbin karatu a yau zuwa Alƙalam Institute for Continuing Education da ke unguwar Tukuntawa bayan gidan rediyo kan titin Sabuwar Gandu a garin Kano. Ana samun fom ɗin shiga a Sadaraki Store da ke Zoo Road da Garba Karfe Investment da ke Sharaɗa kwanar Ganduje, sai kuma Rufai da Yogurt a kan titin Sabuwar Gandu. Lambar waya 08032726371 da 08135411502. Alƙalam Institute for Continuing Education, sadaukarwa domin nasarar.
Mai girma babban chief joji ta jihar Kano, Justice Dije Abdu Aboki, a ƙoƙarinta na tabbatar da adalci da daƙile cin hanci da rashawa da kuma tsabtace harkokin shari'a a jihar Kano.
Hukumar ta ƙaddamar da jadawalin tunatarwa ga ma'aikatanta, tsari da ƙa'idojin aiki, wato littafin sanin makamar aiki na hukumar shari'a a jihar Kano, Handbook for Judiciary Staff, wanda za a raba littafin kyauta ga dukkan ma'aikatan hukumar.
Wanda hukumar gudanarwa ta shari'a, wato Kano Judicial Service Commission JSC ta wallafa. Haka zalika an kaddamar da kwamitin ƙwararru na karta kwana kuma na farko a tarihin hukumar, wato Judicial Public Complaint Commission JPCC, wanda yake da alhakin bibiya da ladabtarwa ga duk jami'in hukumar da aka samu da rashin da'a, son zuciya ko kama karya, da a gaggauta shigar da korafi ta hanyar tuntubar ofishin kakakin ma'aikatar da ke sakatariyar Audu Bako don ƙarin bayani.
Wannan saƙo ne daga hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, JSC, a bisa sahalewar babban magatakardar kotunan jihar Kano, Hajara Garba Ahmed.
To mun dawo daga teburin Malam Aminu Bello inda muka karɓi saƙonni, kuma shirin kai tsaye zai ɗora.
Baba Jibo Ibrahim, ka ji abin da barista Badiha ta ce akan masu cin bashi a kai su prison, ku ne ɓangaren kotuna. Me yasa kuke ɗaukan mutanen da suka ci? Ita ta ce ma mai miliyan 20 ma an ce ta tafi haramun ne a kai ta prison. Me yasa ake kai masu 10,000, 20,000? Sai ka ga ta shekara 2 shekara akan batun bashi tana prison, ita ba a sake ta ta biya ba, shi mai wannan mai bin bashi baya ciyar da wanda ya sa aka kama. Me zaka ce akan wannan batun kuma da batun da ya shafi ɓangaren ku na kotuna da abubuwan da suka faru a cikin satin da ya gabata?
Wato gaskiya ne abin da barista ta faɗa, gaskiya ne, matsayin doka kenan. Haka yake. Wato akwai sarƙaƙiya a wannan zato, wannan batun, wanda har yanzu in ba mutanen da suke cikin tsarin ba ba a ganewa. Kuma ana tafiya da tunanin mutane da yawa. Shi zamba cikin aminci da cheating da duk waɗansu abubuwa ne waɗanda zaki ga a yanzu wai an mai da bashi, duk wani kes na bashi in dai zaka bi ta gurin 'yan sanda, mun sha nana ta wannan abin a teburin nan, in dai ta wurin 'yan sanda zaka bi, sai kaga an makala, an rubuta, an turo wa alkali cewar ana tuhumar ka da zamba cikin aminci. Kuma da yawa ni na yi imanin wallahi da yawa ba sa amsawa, saboda za a ce maka dukan fari, za a ce ka ana zargin ka da kayi zamba cikin aminci a ranar kaza ga watan kaza, an baka kuɗi kaza, miliyan kaza ko 100,000 kaza don ku gudanar da zancen kasuwanci, amma daga baya ka mai da kuɗin wajen amfanin kanka don biyan buƙatar kanka. Saboda haka wannan dalili shine yasa sai a ce kayi zamba cikin aminci. To da yawa idan har za a tsaya a bi kes irin wannan kes ɗin to it merit, wato ina nufin a ji shaidu a tabbatar, da yawa ba za su tsallake gaban kotu ba irin waɗannan kyasa-kyasai. Idan har mu'amala kuka yi da mutum ta kasuwanci, kullum muna faɗa cewar ka tafi kotu kai tsaye ka je ka shigar da ƙararka.
Amma Baba Jibo,
Saboda wannan nema ya sa aka samar da kotun ƙananan 'yan kasuwa da ake cewa small claims court, wanda kotu ce ta civil matters take karɓa.
Ƙararraki ne na civil take karɓa, musamman abin da ya shafi harkar kasuwanci.
A Baba Jibo, tambayar da zan maka anan, me yasa to ba za a daƙile kai masu bashi a gidajen ajiya da gyaran hali ba saboda daƙile cunkoso a gidajen, musamman ma yanda barista Badiha ta ce wannan cunkoso fa kusan shi yake haifar da wannan tsallake-tsallake da guduwa daga gidan gyaran hali da tarbiyya.
Gaskiya ne.
In dai akwai wannan dokar, me zai hana cewar a ɗauki mataki a mai da shi doka kai tsaye cewar in dai bashi ka ci, to fa ba za ka je gidan ajiya da gyaran hali ba? Ga hanyoyin da ake bi domin a samu maslaha kuma a biya mai haƙƙi haƙƙinsa.
To abin da ya sa ɗin shine kuma dokar. Dokar ita ce ta sa wannan sarƙaƙiyar da ake ciki. Shi yasa muke cewa akwai abubuwan da yawa da sun riga suna buƙatar overhauling. Akwai dokokin da suna buƙatar a yi overhauling ɗinsu, a ma'ana a zazzage su a sake masu sabuwar ɗamara. Wanda wannan kuma abu ne da alƙali ba zai yi ba, ɗan sanda ba zai yi ba, a gidan gyaran tarbiyya ba za su yi ba. Sai wato waɗanda alhakin sabuntawa ko samar da dokoki yake a gurinsu. Yau idan aka yi doka, yanzu kowa ya sani da babu dokar Administration of Criminal Justice Law, da babu ita.
A ɓangaren shari'a.
Saboda haka sai aka yi ta ƙorafe-ƙorafe, aka yi ta ƙorafe-ƙorafe a cikin wannan kundi wanda ake kira wato wancan na CPC. Irin waɗannan abubuwan da na faɗa, akwai waɗanda sun riga sun yi tsatsa, suna buƙatar overhauling. To irin waɗannan a ƙasa gabaki ɗaya ƙorafin yayi yawa. Aka yi kwamiti, sai aka samar da tsare-tsare, aka tsakuro daga cikin irin waɗannan kundaye, musamman ma a ƙasa aka samar aka yi wannan act ɗin, Administration of Criminal Justice Act. Sannan wannan act ɗin shi ya ba da dama a sauran jihohi aka tura shi kowace jiha ta yi demarcating, abin da ake nufi ta yi domesticating ɗin wannan dokar. Ga ta nan ya dace yanda ya dace da ita wannan jihar, al'adarta da addininta ya yi.
Jiha.
To mu a nan sai aka ɗauko aka yi ta zama ba zama ba dare ba rana. Masana dokokin suka zauna aka yi ta gyare-gyare, aka gyara aka fitar da wancan Administration of Criminal Justice Law wanda ake amfani da shi a cikin yanzu. Amma shi kansa a cikin an ce akwai kurakurai wanda yana buƙatar a sake yin irin waɗannan zaman don a sake gyara waɗannan abubuwa.
Sake zama, eh.
So kullum ilimi ne yake ƙaruwa, kuma kullum abubuwa zuwa suke wato a samu cin karo. Alƙali ba zai iya gyara doka ba.
Dole sai kwamiti a zo.
Alƙali ai shi fassara dokar yake. Akwai masu yin doka.
Na'am.
Shine wato tirakun ƙasar nan da suke tafiyar da dukkanin wani aiki, musamman ma a ƙasar Najeriya, ai turaku ne guda uku musamman mu a nan. Akwai ɓangaren gwamnati, ɓangaren majalisa, ɓangaren kotuna. To kowanne da aikinsu kuma, ku ɓangaren gwamnati ga abin da za ku yi, ku ɓangaren masu yin dokoki ga, ku kuma ɓangaren shari'a za ku fassara doka. Duk dokar da aka yi ta ya aka za a tafi kotu neman fassara. Ku zo ka fassara mana me ake nufi da ita tukun. To ko shi da ya yi dokar, dokar kuma bata ce shi ne zai fassara ta ba. Sai aka ce kotu za su zo kuma a zo a fassara ta. To irin waɗannan abubuwa suna nan, idan ba cikin layin kake ba, ba za ka sani ba, za a yi ta tafiya ne a haka. Kai kuma da kake waje za ka ga ka yi ƙara. Yanzu idan alƙali ya ga dama, idan aka kawo criminal breach of trust, misali mu ɗauka naira miliyan 100. Na farko tukunna ma yana da hurumi, shi alƙalin majistare ɗin da zai wannan shari'ar yana da hurumi akan wannan kuɗin. Shi yasa da yawa mutane za su ga wani lokaci an kawo kes ɗin. Alƙalin kawai zai hukuncin da zai yi punishment ne na laifin gundarin laifin da aka aikata na cewar an yi zamba cikin amincin. In har ya tabbatar da an yi zambar cikin amincin, to abin da zai iya yi shine ya yi hukunci na ɗauri ko tara ko ya haɗa duka. Amma wancan abin da ya shafi harkar kuɗin, abin da ya shafi harkar kuɗin ƙila ma kotunsa kuma ba ta da hurumi ya yi awarding ɗin wannan kuɗin ya ce a biya.
Da wannan hurumi. To Baba Jibo, kai tsaye za mu faɗa batu na nan jihar Kano, musamman a satittuka 2 kenan da suka wuce mun samu batu na hukunci ko matakai da aka ɗauka akan wasu alƙalai da kuma wasu magatakardar kotuna. To wannan makon ma da ya gabata shi ma mun ƙara jin ɓullar wani sanarwa. To akan wannan batu, tun da batu ne da ya shafi kotuna, akwai wani ɗan abu da zaka ɗan ƙara?
Ƙarin shine wato babu shakka kamar yadda muke ta faɗa, ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa a wannan ɓangare namu wanda har waɗansu suka fara dawowa daga rakiyar ɓangaren, wanda wannan kuma ba ƙaramin hatsari ba ne a zaman lafiyar ƙasa ko kuma jiha gabaki ɗaya ko a cikin zamantakewar al'umma.
Tafiya.
To ganin haka ita mai girma Chief Joji take samar da waɗansu abubuwa, dabaru yadda za a tsaftace wannan harka ta shari'a kuma a dawo da martaba ta shari'a ɗin a idanun duniya.
Na'am.
To daga farko aka zo saboda yawan ƙorafe-ƙorafe, da in kai ƙorafi kai tsaye ƙorafi tun lokacin da ta zo ofis ɗinta zai tafi.
Kai tsaye.
Kai tsaye ofis ɗinta zai tafi ƙorafi. So daga baya wannan sai ba ta damar ta fahimci akan me ma aka fi yin yawan ƙorafi, kuma wane ɓangare aka fi yin ƙorafi akai. To wannan da ta gano Sai ta samar da kwamiti, tunda aikin nan yana da yawa, sai ta samar da kwamiti na ƙididdiga da bincike da kuma wato ɗaukan ladabtarwa. Wannan kwamiti ake kira Judiciary Public Complaint Committee. Kwamiti ne da aka zaɓo manyan alƙalai daga ɓangaren Higher Court da ɓangaren Shari'a Court of Appeal. Aka zaɓo manyan ma'aikata da daraktoci daga waɗannan ɓangarorin duka guda biyu. Aka sa su suna sauraron duk wani ƙorafi da ya zo akan wani alƙali ko wani ma'aikacin kotu har zuwa kan masinja ko kilina. Idan kai ƙorafi za a saurara, kai har lambobi muka bayar na waya cewan ka tura saƙo na ƙorafinka. In baka so ma a faɗi sunanka, ka ɓoye suna ma, an yadda ba za a faɗi sunanka ba, amma dai ka tabbatar abin da za ka faɗa gaskiya ka faɗa kuma kana da hujja. To wannan shi ya bayu ya sa kaga wannan kwamiti sai ya fara aiki. Da sau biyu yake zama a mako ɗaya. To yawan ƙorafe-ƙorafen da ake karɓa daga dukkanin ɓangarorin kotunan sai ya sa a kowace rana yanzu kwamitin yake zama.
Kullum.
Kuma a haka ma layi ne, saboda ƙorafe-ƙorafen sun yawa. Kuma da yawa sai ake ɗaukan mataki na zahiri. Za ka gan shi a aikace za a ɗauki matakin, kuma za a yi titsiya. Za a kirawo kai da kai ƙorafin, in akan alƙali ne a kirawo alƙalin a titsiye, a faɗa ya faɗa a faɗa har a samo wato gaskiya. Sannan idan suka samar da abin da suka samar, wannan kwamitin sai su miƙa wa hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a, tunda su suke da alhakin ɗaukan wato mataki na horaswa akan wannan recommendation ɗin da za su bayar, shi za su miƙa wa wancan hukuma, ita kuma sai ta zartar. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, a bincike da ƙididdigan wanda ake yi, a wancan makon ma sai aka sake samun wato a zaman da aka yi na 82 wanda aka yi shirin 20 ga watan nan na Mayu, sai aka sake zama, aka sake wato fitar da wasu sakamako akan waɗansu ma'aikatan kotun da kuma wato alƙalai. To alhamdulillah, abin da zai burge ka, tannin baya akwai waɗanda aka ɗauki matakin dakatar da su daga gudanar da shari'a. To yanzu a wannan zaman da aka yi akwai guda biyu daga cikinsu. Yanzu an dawo da su, a idan gargaɗi ne an masu gargaɗi sun gargaɗu. So kaga mai hankali ba zai sake komawa ga abin da aka zarge ni a baya har aka dakatar da ni a kai. To yanzu kuma an dawo da ni in ci gaba da gudanar da shari'a. So to irin waɗannan shi zai zama deterrent to others. Sauran ma su ɗauka. Abin da yasa ake yayatawa ko ake kuzutawa ake faɗa wa duniya saboda kowa ya ji.
Kowa ya ji.
Kowa ya ji. Idan aka yi ƙorafi akan kotu ko alƙali, duk duniya tana ji. To ya kamata idan aka ɗauki mataki akan ma'aikacin kotu ko alƙali, to duk duniya kowa ya ji ga matakin da aka ɗauka. Wannan abin shi zai dawo da ƙimar mutane, su dawo su ci a eh to babu shakka yanzu ba shakka zan iya shigar da ƙorafi na gaban kotu, saboda ina da zan je ne bacci da ido biyu.
To Baba Jibo Ibrahim, a wannan gaba me zaka ce wa ragowar alƙalai da kuma ma'aikatan kotuna, musamman duba da wannan yunƙuri na ita Chief Joji?
Eh, wannan yunkuri gaskiya ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, saboda kamar yadda ake faɗa, ita kanta duniya gabaki ɗaya a tafin hannu take. So tunda a tafin hannu take, duk fa abin da zaka shiga ɗaki ka yi shi ka ɓuya, wallahi ka sani wata rana sai ya fito, ba sai an je lahira ba.
Ya fito.
Da zaka ji an ce ai shikenan wani abin ka riga kai ka ɓuya sai a lahira za a sani. To yanzu a duniyar za a sani. Ga CCTV kyamara nan ka ta ko ina. Ko yanzu mu a cikin babbar kotun jihar Kano zaka ga duk motsin da ka babu inda babu kyamara.
Ana ganin kowa.
Duk ana ganin kowa. Saboda haka idan mutum yana da niyyar aikata wani laifi, da zaka ga da yawa 'yan damfara sun sha zuwa su zo su ajiye ko su kwaci waya su damfara a cikin nan. So waɗannan abubuwa yanzu duk shi zai kawar da waɗannan abubuwa. Ko cikin ina ka shiga kai wani abu ba daidai ba, ana kallon ka. Idan security yana kanka. Saboda haka wannan abu ne da babu shakka gyara ne aka ɗauko shi, kuma su kansu ma'aikata ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, ya san cewa ya tsaya ya yi aikinsa bil haƙƙi da gaskiya, kuma ya sani cewar duk fa abin da ya yi sai ya ba da bahasinsa ranar gobe kiyama.
Gobe kiyama.
Saboda haka ya sanya tsoron Allah a cikin zuciyarsa domin ya zauna lafiya.
To muna godiya Baba Jibo. Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, a lokaci yayi da za a yi sallama, amma kafin a yi sallama za mu ɗan kalli batu na masu ƙwacen waya da kuma caka makami ko wuƙa. Za mu so mu ji me za ka ce, ko makon da ya gabata a kusa da unguwarka an samu an caka wani matashi wuƙa an kashe shi, kuma abin takaici wannan matashin hafizin Ƙur'ani ne kuma malami, sannan masanin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Musbahu, me za ka ce akan wannan batu da kuma jan kunne na su wa'annan matasa?
To, hakikanin gaskiya wannan abun tashin hankali ne, abun wato babu daɗi. Kuma na sha faɗa cewar da za a ce a yi abin da ya dace a bisa gaskiya akan gaskiya, to da za a zauna lafiya.
Ƙwarai.
Me a bisa gaskiya? Duk mutumin da aka same shi da laifin, ba wai a sa masa laifin ba.
A same shi.
A same shi da laifin da aiwatar da laifin, to da za a yi Hukunci mai tsanani a kansa, a ce a ɗaure shi shekara kaza ko kuma ya masa hukuncin kaza. To da wannan za a zauna lafiya. Amma yanzu kana sakawa sai ka ga lauyoyi sun taso sun ce ba haka ba, an sashi na kaza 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 da makamantansu. Wanda in muka kalli ƙasashen da suka ci gaba kusan akan haka suke, shi yasa aka zauna lafiya. Yanzu ko wannan me yake damun wannan kisan kan da ake yawan yi, ka duba ka gani kisan kai kullum ƙaruwa yake, ƙaruwa yake.
Shi ma lauyoyin ne suke hana yin
Su ma lauyoyi sai su fita su ce akwai wani sakara ko akwai wani guri bara ai ya ba da zai yi febo zai yi kaza da makamantansu. Wanda shine tashin hankali. Da za a ce za a yi hukuncin ya zamto gargaɗi, to alhamdulillah da za mu zauna lafiya. To amma za ga duk yaron da yanzu misali yana neman kwata waya, abin da yake fara zai yi stabbing ɗinka a gurin da yake mutuwa za ta kasance. Akwai probable and likely ai. Wanda idan abin ya faru kasan cewa mutuwa ma dole ta faru. Yaro za ga makoshinka yake nema ko kuma cikin ka yake nema ko kuma wani gurin da dole dangerous place wanda in yi stabbing ɗinka doka dole sai ka mutu. Wanda za ga har haka suke faɗi yara cewar ka ga yanzu kuma na faɗa tasirin wannan kalle-kallen da muke yi na fina-finai na ba ɗabi'ar mu ba ya taimaka matuƙar taimakawa wurin lalata tarbiyyar na fassara.
Musamman na fassara da ake na Indiyan nan.
Kaga wata irin makami wanda in an soka maka sai ya taho da hanji ma, in an soka maka sai ya gutsure ko sai ya makamantan wannan ba ƙaramin tashi hankali. Amma godiya ga gwamnatin jihar Kano mai gaskiya tana ƙoƙari, musamman ma kwamitin Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata. Suna dan bana mantawa shi yasa mutane suka kwana lafiya da azumin nan. Alhamdulillah ba za ka ce ka rage ba, amma ina ji sai da aka mutum kusan kurkuku da makalin mutum kusan 300 wanda dukkaninsu 'yan daba ne da harkar waya.
Wa'innan 'yan daban.
To amma kiran shi ne da za a ce yau a tabbatar da abin da suke din a yi musu hukunci, to da shi kenan magana ta ƙare, sai kaga mu za mu riƙe su. Kullum na sha faɗa ce gidajen da gyara hali muna so mu karɓi wanda suka addabi mutane. Yau da za a yi musu special wata court, kotu ce ta musamman wanda ita special court zaga tana zama a kowane lokaci misali.
Kuma hukunci kawai za a yanke.
Kuma hukunci ne kamar yadda misali wannan ɓangaren su babu jibin da suke, in an same ka aka bincika aka bincika ba ɓata lokaci sai a ce kawai sun maka da laifin da kai ka girba abin da kai.
An dakatar ko an kora.
To da za a ce za a dawo da irin wannan ɓangarorin a hau kan turba da ta dace, wala da mu zauna lafiya. Wanda yanzu kudancin Najeriya idan kai sata ka san cewa ta yara su rataya maka irin wannan hukunci na rashin adalci ba, ko ba haka ba ne ba, a rataya maka ta a banka wuta.
Gaskiya.
Abin da ya ban mamaki, na je Lagos haka na dinga yawo da wayata, ba wanda ya taba ni.
Ba wanda
Wannan shine. Amma yanzu abin lalacewa in ka tafi Abuja yanzu baka saka yawo da wayar ka ba.
To haka nan Kano ma.
Haka ma Kano, wanda kana tafiya kana shafawa kana shafawa, kuma ɓoye wayar kake yi yanzu.
Akwai unguwannin ma da in an kira ka baka isa ka ɗauko ba.
An kira ba kai saka ɗaga ba sai ka ɓoye. Yanzu kwanan nan akwai shi ma hafizi ne, ‘yata zai aura, ‘yar ƙanwata zai aura. An sa ranar an yi komai, a nan bayan gidan rediyo a nan ya tafi, shi ma aka kashe shi.
Inna lillahi. Shi ma akan wayar.
Shi ma akan wayar. Kuma yaran nan abin da zai baki takaici, wayan nan in an karɓe ta dududu abin da suke karɓa ba wani kuɗi ne mai yawa.
Gaskiya. Sai su karɓi wayar 200,000 su sai da ita dubu
Kuma yara ne ƙanana. 100,000 sai a sayar naira 70,000 ko dubu goma ko 20,000.
Baya kaiwa 40,000, dubu 30.
Wannan shine takaici. Kuma iyaye sun taimaka. Yanzu akwai gidan da aka je za a kama yaran, ina iyayen su suka ɓoye yaran.
Ga yanayin lokaci.
Masu saurare, gaskiya haƙiƙanin gaskiya sai mun gyara, sannan kuma sai ka ga mun koma ga Allah, sai mun koma ga Allah, sannan kuma mun gyara, to sai mu ga daidai. Amma in dai za mu tafi a wannan daban kwala, to kuwa akwai matsala.
Akwai matsala.
Barista Bashir, za ka yi sallama kuma ka ɗan rufe da ɗan wasu batutuwa, lokacin namu ya tafi.
To,
Sai mu ƙarƙare da Barista Badiha.
to, jama'a ina fatan ana ƙaruwa da abin da muke faɗa. Abubuwan da nake so ne magana ko zan ɗan yi tsokaci a kai shine dangane da abin da ya faru satin da wuce, inda aka samu wasu ma'aikatan kotu, wasu an dakatar da su, wasu an rage musu girma, wasu an ba su gargaɗi. Wanda aka ba gargaɗi nan ma gargaɗi ne na biyu. To ni ina kira kuma ina jan hankalin alƙalai. Naɗa ka alƙali ba wani abu ba ne, ba iko ba ne aka baka. Ba kuma wata sarauta bace da dole sai mutane sun girmama ka. Ka sani kai da kake yin shari'ar kai ake yi wa shari'a. Ake ganin kana da adalci ko baka da adalci. Bai kamata alƙali a kalle shi ana zancen sa ake kai da Allah rabu da wannan ba shi da mutunci.
Shi ma ai eh kaza kaza.
Eh, ai magana mu lauyoyi ba daɗi muke ji ba. Saboda kullum abin da muke so mu ji alherinka, bin sawun shari'arka da tabbatar da shari'a. Satin da ya wuce zuwa na wajen nan na ƙarshe na yi magana, na kuma ambata akwai alƙalai waɗanda sam sam ba su cancanci su yi shari'a ba. Kuma lallai in za a ɗauki alƙalai musamman na shari'a court, a daina ɗaukan yara.
A ɗauki mutumin da ya san rayuwa, don ka san littattafai na shari'a baka san shari'a ba wallahi. Ko waye kai baka shiga kotu ba, ba fa za ka iya yin shari'a ba ka, sai fa ka koya, sai kuma ka yi training ne zaman kotu yanda ake yin shari'a. Sannan magana ta biyu da yin maganar ƙwacen waya da sauransu, har yanzu ina kira, dan na bi har na je CID, na je wasu gurare, in dai za ku caji ɗan ƙwacen waya, ku duba section 300 na Penal Code. Ɗaurin shekara 21 ba duk mutumin da ya ƙoƙarin yin fashi, garin yin fashin na yau wani rauni, in dai rauni ne, to lalle a ɗaure shi. In an yi masa shari'a an same shi da laifi, a ɗaure shekara 21. Haka section ɗin ya faɗa. Amma ban taɓa ganin police station ɗin da suka kawo ba, sai kwanan nan RRT suka kira ni har office ɗinsu. Ya ce da Allah Bashir, wani section ne kaga wannan garin ya kwaci waya, dubi raunin da ya wannan. Ya ce ku duba section 300. Sai na duba section 300 sai ga ɗaurin shekara 21 ne.
Ga doka.
Saboda haka idan kamar yadda Baba Jibo ne ko Musbahu ne yake faɗa, wai a dinga zartar da hukunci, a dinga yin hukunci dai.
Musbahu.
In an yi hukunci na kisa, a yanke wa mutum hukuncin kisa, a je a tabbata a rataye shi. A bi process na rataya, shi ma a kashe shi, a raba shi da ransa. Laifi ba.
Ba magana ɗaukan lokaci.
Ba magana ɗaukar, a'a, ɗaukar lokaci akwai process.
ta ja.
Ba prison ba za su rataye mutum su zartar masa da hukunci don sun ga gwamna ya sa hannu ba, sai an ba da process na appeal. An je Court of Appeal ta tabbatar da wannan hukunci. An tafi Supreme Court ta tabbatar da hukunci. Da to da ta tabbatar da hukunci na, kar a bar shi sati.
Kawai a yanke.
A je a zartar masa da hukunci. Alƙalanmu yana so su da kiyayewa, su daɗa kiyayewa. Duk abin da ba hurumin su ba ne kada su yi shi. Muddin shari'a ba su da hurumi, kada su yi mata wata ɗauraya su kawo ta cikin su. Wallahi muna nan muna duba, za mu dinga fara petition akan rashin hurumi.
To muna godiya.
Alƙali ya karɓi shari'a da bai da hurumi kuma ke sai yayi. Wallahi wannan ma akwai alƙalin high court a yau ɗin nan yana nan high court judge ne, kuma yana ɗaya daga cikin na sama sosai. Ya yi shari'ar rape, aka je a 1992 ana kai masa, ka yadda ka aikata laifin hukuncin rape? Ya ce eh, na yadda. Mutum ya fi 1000 suka ɗau ihu a kotun nan. Ca suke bari mu ga kuma abin da alƙali zai, dole ba shi da option ya ɗaure shi. Wallahi Justice Obona aka tura aka ce je bincike shi mai yasa ya hukunci akan shari'a da bai da hurumi. Ya faɗa, Obona ya zo ya ba da recommendation cewar a kore shi. Ya zai shari'a bai da hurumi? Salamin Jibir ne ya kirawo shi, zaunar da shi, ya ce zan yi review ɗin abin da aka yi recommended. Don haka rashin hurumi ba ƙaramin laifi ba ne.
Lalle alƙalai su kula.
Lalle su kula.
Barista Badiha, kin ji abubuwan da aka tattauna, misali ta ɓangaren Baba Jibo da batun cewar masu shigar da ƙara da su kansu masu karɓar ƙorafe-ƙorafe, kuma kin ji batun kashe wani matashi da wani ya caka masa wuƙa ya kashe shi har lahira ya ƙwace wayarsa. Da me za ki rufe bayan kin yi sharhi?
To na farko dai wannan mataki da ɓangaren shari'a suke ɗauka abu ne da zan ce ya yi daidai, agola ya mutu ran tariya. Kuma gaskiya an ɗau mataki mai kyau. Amma duk da haka zan so a ce the same ɓangaren shari'a sun bincika, ana ta son a ƙure maliya amma an rasa iyaka. Duk da aka fara ɗaukan matakin nan fa kullum ƙaruwa yake.
Abin.
Ba denawa ake ba. Kullum day by day, week by week, month by month za a samu waɗanda aka dakatar, za a samu waɗanda aka yi wa jan kunne, za a samu. To gashi ana ɗaukan matakin amma laifin dai still ana ƙara shi. To ya kamata a bincika a ga menene ya janyo ya zama turtle neck, ya zama illa ga su ma'aikatan shari'a suke wannan. Ya kamata a duba maganar welfare ɗinsu, a duba enabling environment, a duba yanayin gudanar da ayyukansu, sannan kuma a so a daƙile. Domin fa duk wanda ya sha maɗaci da zuma, to fa ƙudan ya wahala. Domin gashi ana ta yin amma baya ba da result. Babu deterrence ɗin.
Ana ta kwan
Ga wani ma an ce an bashi warning ɗin second one ne. Ya kamata na farko ya aiki. To gashi ya zo a na biyu. In aka tafi na uku fa to sai abin da hali ya yi. To, na biyu kuma shi magana da Malam Musbahu yake iya tunaninsa yake faɗa. Shi lauya taimakawa kotu yake. Da doka yake aiki. Baya sa alƙali ya kaza, baya hana shi. Ba ca yake alƙali saboda ni lauya ba ne kai min kaza. Roƙo za ka yi ka ce ni a roƙona da nake wa kotu mai alfarma.
ko kotu mai girma, sai an darajta kotun ma. To na dogara da doka kaza da kaza ta ɓangare kaza da ta ce ina da hurumin in yi wannan roƙo, kuma ina roƙon kotu ta yi mini. So doka ake kawowa, da doka lauya yake aiki, da doka yake tunkara kotu. Shine muka bambanta ake kiran lauya learned. Ba hira ba ce irin wannan, wannan ya ce, wancan ya ce, ba evidence, ba hujja, ba authority. Mu we relied on authorities. So authorities muke sawa. Kuma idan ana yin hukuncin nan yanda aka faɗa, za a ji akwai fina-finai. Ai lokacin da ake haska wani fim da ake yin kisa da wuƙa, sannan kisa da wuƙa ya bambanta a cikinmu. Duk sanda aka yi bincike za a ce ai binciken ya nuna da wuƙa aka yi wannan kisan. Kuma a zo a ga wuƙar, a ga yadda aka yi kisan, shi kenan matasanmu suka fanɗare suka shiga wannan. 'Yan ƙwacen waya kuwa daidai ne a yi musu hukunci. Ni victim ce ta ƙwacen waya, yanzu har yanzu daga azumi zuwa yanzu jina nake empty. Saboda folder da satar kwamfuta da satar waya, ai kamar an naɗe ka ne an sa ka a batta.
Gaskiya, musamman a wannan zamanin.
Komai naka is there, baka da komai. Asibiti na je na dinga duru-duru. Da waya ta zan duba kawai in ɗauko folder number ɗina in bayar. A bani abin da za a bani. So gaskiya zalunci ne, saboda ba wai ma kuɗin wayar ko wayar ba. Kai abin da naka yake ciki mun riga mun dogara da ita, ta yi mana illa, ta yi mana rauni, sai dai Allah ya sa mu gane kuma mu nema kanmu wata mafitar. To duk da waɗannan dai idan Allah ya sa muka faɗaka, muka duba, muka ga mu zaƙulo matsalolin nan namu, dokokin nan da ake buƙata su 'yan abin nan, 'yan majalisunmu da na tarayya da na gida, su duba su ga me muke buƙata. Ni na ji sun bige da yin doka wai za a ce dole kai zaɓe. Ni ko sai na ga ai gaskiya ai ya kamata ma yanda Farida Wazirin nan ta faɗa a duba ƙwaƙwalensu.
It's not enforceable.
Mental health fa ba ƙaramin abu ba ne, wai ba kai duka kai zagi a ganka tsirara kana yawo kai ne kake da challenge na mental health ba.
Ba shi ne hauka ba gaskiya.
Abin da za ka duba ka ga me ƙasarka take ciki, me talakan ƙasarka yake ciki, wani hali matasa suke ciki, kullum a bita da tilawar wannan abin muke, amma ku ce wai ma za ku yi dokar da dole sai an zaɓe ku? To ni kamar ni yanzu an tsai da ita, an tsai da kai, an tsai da kai, duk ba ku yi min ba. Kuma sai a ce dole in zo, to su koma ƙwacen mulkin mana. Daman shi kusan haka ake. Gaskiya muna da gyara, ya kamata mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, mu tserar da ƙasarmu, mu tserar da matasanmu, kuma yau muka sani fa in an jima za mu rankwafa. Idan ku ba mu da leaders of tomorrow, to wallahi we are nothing, we are on time bomb. Allah ya sa mun faɗaka, Allah kuma ya ba marasa lafiyanmu na gida da asibiti lafiya, Allah ya inganta tamu, Allah ya da mana da abin da muka rasa. Gashi ana zancen layya ta tunkaro, amma kowa ya yi gum. Saboda ji da ake a jika, kowa ya yi gum. Yanda ake yawo da hada-hada ma by now, za ki ga abin ya tafi wani guri.
Lami ne.
To wanda Allah ya ba ikon yanka, kai ya soya ya ɓoye, ya taimaka ya ba maƙwabta, ya ba mabukata. Daga bana sai baɗi, abu ne sai mai rabo. Allah ya ba mu yadda za mu iya, Allah ka iya mana da yau da kullum. Ma'assalam.
To Baba Jibo Ibrahim, sallama za ka yi.
To kafin ne sallamar, ai Badiya ta ɗauko zancen layya. Ka san ai baki san wani abu ba. Ka san idan baka da shi ka zo wucewa ta gurin da ake sayar da raguna, sai ka ji gaban ka ya faɗi. Wurin kawai zaka gani sai ka ji gaban ka ya faɗi. Ba wai ka shiga kasuwar ba. To babu shakka kamar abin da su Barista Badiya suka yi ɗauraya da ita da shi Barista Bashir, ba haka ne shi tsarin tafikar da tsare-tsaren shari'a abu ne da yake buƙatar dama babu shakka bin tsari da kuma bin dokoki. Kuma duk wanda ya aikata laifi aka mara, duk da cewan kamar yadda ta faɗa cewan abubuwan baya raguwa, to mu muna ganin yana raguwa ɗin. Yana raguwa, wannan abin da ake ɗauka ɗin yana raguwa. So amma tun da yanzu ai har yanzu waɗansu gani suke kamar wasa ne ko kuma kamar abin ba a yin sa. To shine yanzu ya sa kaga muna ta ɗaukar abin babu wani lokaci da ake ɗaukan mataki a kai kamar a baya kenan a ɗaukan dogon lokaci ta. To amma alhamdulillah yanzu in sha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kuma ina kira ga mutane da sauran al'umma gabaki ɗaya, kullum muna kira cewa su dinga yi wa wannan ɓangare namu uzuri a yayin da ainihin wato suka da wata shari'a a gaban wani alƙali. Kuma idan har wani abu ya faru, kullum muna faɗa kar ka bari sai an yanke hukunci, domin idan har aka yanke hukunci a shari'a to ba wani iya ƙorafi ko kuma kira da zaka yi a wani ɓangare a kawo maka ɗauki, illa kawai ka je ka ɗaukaka ƙara akan wannan shari'a. Amma idan ba a yanke hukunci ba, to a lokacin ka fuskanci cewar akwai tafiyar mahauniya ko kuma akwai wani abu da ake wanda ya saba da ka'ida, to zaka iya rugowa ka zo ka gabatar da ƙorafinka, amma ka tabbata ƙorafinka kana da hujja.
Da za ka yi akan wani ma'aikacin kotu ko alkali, domin idan har ba ka da hujja ko aka gano kai ma yarfa kai ko kage, to babu shakka kai ma kuma abin zai iya juyawa ya koma kanka. Jama'a, mu yi ni lafiya.
To ma sauraro, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na 'yanci da rayuwa na wannan makon. Mun kuma gabatar muku da shirin kai tsaye ƙarƙashin jagorancin ita shugaban wannan shiri, watan Aisha Bello Mahmud, sai kuma manyan baƙi da muka kasance da su, Barista Badiya Abdullahi Mu'az da kuma Barista Bashir Muhammad, sai kakaki na rukunin kotuna Baba Jibo Ibrahim, sai kuma kakaki na gidajen ajiya da gyaran hali, watan Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa. Fatima.
To mai sauraro, kun ji mu dai yau babu gogar taku Aisha Bello Mahmud sakamakon ta samu ɗan wani tseko na ɓangaren aikin ne dai. Fatima Gambo Abubakar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.